Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Karin Kunama wanda matar Abdul Mai Kosai ta wallafa. A ɓangaren Nazir kuwa faɗi yake, wallahi na rantse miki da girman zatin Allah, ba kuma zan yi kafara ba. Muddin kika zubar min da ciki sai na yi miki abin da baki taɓa tsammani ba. Kar ki ɗauka ko shirin da na yi miki tsoron ki nake ji. Kawai dai na yi miki zuru ne har in ga inda ƙarshen rashin mutuncin naki zai kai. Amma Aila, wallahi summa tallahi cikin nan idan ya fita sai na saka kin gane bambancin da ke tsakanin shayi da zallar ruwa. Sai na nuna miki ana tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Ta tuna sanda Nazir ya yi maganar na ransa ƙololuwar ɓaci, har a ransa shi kuma wani ɗacin rai yake ji na taso masa. Bai taɓa tsammanin rashin hankalin Aila ya kai haka ba. Ciki Allah ya yi mata ni'imarsa sai ta watsar, to wallahi ba dai a gidansa ba. Ita kuwa ɓangaren ta alwashi ta ci sai ta zubar da cikin nan. Na baya ma da ta zubar ai bai hana ta ba. Wannan ma kuma bai isa ya hana ta ta zubar ba, sai dai a yi uwar watsi idan asirinta ya tono. Amma wallahi ba za ta ɗauki ciki yanzu ba, don bata shirya rainonsa ba. In fact ma bata shirya rainon yaro ko yarinya ba idan sun fito duniyar. Gwara ma maganin kar a yi to kar a soma tun wuri. Ta ce idan ka ga ban zubar da cikin nan ba, to ce ne na faɗi na mutu ne Nazir. Kai awa da har zaka hana ni, na faɗa maka ne don kawai ka sani. Nake ga su sauran da suka barariya ai baka hana ni ba ko, to wannan ma baka isa ba wallahi. To shi kuma wannan ba ma za ka san lokacin da zai fice ya barariyar ba. Wannan amsar ta bashi inda shi kuma ya marmata da raddi da faɗin. Haka kika ce ko? To mu zuba mu gani ni da kewa zai gaji ya fasa. Ita kuma ta sake ce masa sai dai kai wallahi, amma ba dai ni Aisha Aila ba. Waɗannan wasu daga cikin zancukansu ne da yadda muhawarar ta dinga kasancewa ta shiga tunanowa ita da Nazir a daren jiya har kawo safiyar yau ɗin nan. Da kuma alwashin da ta ɗaukar wa kanta sai ta zubar da cikin nan. Sai dai wani sashe na zuciyarta na faɗin ta dakata kar ta aikata, wani kuma na faɗa mata ta tafi kanta tsaye gaba gaɗi kawai ta zubar da cikin nan, kar ta kuskura ta bar shi dan kaya zai zame mata. Yanzu sai ta shiga sahun manyan mata ta kwarkwashe saboda raino. Ta tsaya tana ta faman tufka da warwara, ta je ko kar ta je, har ta kwashe wasu mintuna masu ɗan tsawo a wajen ta gaza gano matsayarta. Alwashinta za ta aikata ko kuma gargaɗin Nazir za ta ji, wanne za ta yi aiki da shi. Ita ko Wahida tun bayan da Umma ta yi mata wankin babban bargo akan abin da take aikatawa a TikTok, take tufka da warwara, ta daina ɗin ne ko kuwa kawai ta ci gaba, to idan ta daina yaya za ta yi da followers ɗinta? Ta nan ne kaɗai take samun abin da take so, anya kuwa ta ɗauki shawarar ƙanwata da mahaifiyarta? Wannan tunanin ne ya sanya ta tsaka mai wuya, domin ta kaɗa ta raya ta gaza gano wanne za ta ɗauka. Haka ta tashi sukuku ta shirya wa Taj abin kari, ƙosai ne da kunun gyaɗa ya sha madara sosai, bata saka sukari ba saboda ya fi so ya saka da kansa, kuma koda ta zuba masa idan ya zo sai ya ƙara. Taj, ka tashi na gama haɗa maka abin kari, kar fa yayi sanyi. Wahida ta faɗa sanda take taɓa ƙafar Taj ɗin da ke kwance akan gado kamar gawa, domin baccinsa yake sha lakadan hankali kwance. Taj ta sake kiran sunansa, sai dai madadin ya tashi sai wani wawan tsaki ya ja yana yaye bargon da ke lulluɓe da shi. Idanunsa a loko ya dube ta yana faɗin, wai Wahida yaushe kika koma haka ne kamar wata wadda bata san me take yi ba? Kin san fa bana so ina bacci ana tashi na ko? Me yasa haka? Dan kwaɓe fuska ta yi kafin ta ce, ka ce da wuri zaka fita shi yasa, kuma ga breakfast can na haɗa maka kar ya huce. Tsaki ya ja kafin ya tambaye ta me ta dafa. Kunun gyaɗa ne da ƙosai ta bashi amsa. Inna lillahi, Wahida, so kike ki kashe ni ko me? Ƙosai kuma babu dankali ne a gidan ko kuwa? Tun jiya ya ƙare Abban Sadiq, wallahi na sha'afa ne ban faɗa maka ba, don Allah ka yi haƙuri. Shikenan, Allah ya saita miki ƙwaƙwalwarki Wahida. Sau nawa zan faɗa miki idan abu ya kusa ƙarewa ki sanar da ni, ba zan ci ƙosai ba, ki soya min wainar ƙwai. Ki haɗa min shayi mai kauri kin ji ko? To ta ce masa ta miƙe ta fice jikinta a sanyaye. Ba yau Taj ya saba rikiɗe mata ba idan ya so yi mata rashin mutunci. Idan ka gansu tare suna wasa da dariya ba za ka taɓa cewa lokaci guda zai yi mata tutsu ba. Amma idan ya barkice wallahi ko mahaukaci albarka. Kamar wahainiya haka yake, nan da nan yake canza kala. Shi yasa take ƙoƙarin kyautata masa, tana faranta ransa da ƙoƙarin kaucewa dukkan abin da zai janyo mata rigimarsa. Dankalin ma mantawa ta yi, kuma shi shaida ne. Tun abu bai farbi da kwata ba take sanar masa, amma ɗan adam ajizi ne, ba ko da yaushe yake aikata daidai ba. Wani ɗan akasin nata da ta samu na rashin sanar masa shine yake gaya mata maganganu. Da wannan zancen zucin ta aikata masa abin da ya ce ɗin, har ta ajiye komai akan dainin bai fito ba, sai ta zauna ta hau karyawa ita. Tana cikin karyawa ya fito, ya yi wanka ya canza kaya, ya ja kujera ya zauna ya soma karyawa.
Yau weekend ba shi da aiki, don haka yawanci zaman gida yake yi ko kuma ya yi ziyara. Duk da ma dai ya fi zuwa gidansu ko wajen abokanansa wanda suke group ɗaya. Su huɗu ne, shi, Lawal, Hamza sai kuma Ahmad. Bayan ya gama karyawa ya koma kan doguwar kujera ya kwanta, abincin ma bai gama faɗawa ba. Wahida ta lura yau a sama yake, sai ta ja bakinta ta yi gum. Dan tana so ta yi masa magana ya ɗan zauna abincin ya faɗa masa, amma babu wannan fuskar. Da ta gama ta tattare kwanukan ta kai kicin ta wanke su, ta gyara kicin ɗin ta dawo falo. Har ta zauna wayarta ta yi ƙara. Ta miƙe ta shige bedroom don ansa wayar. Ɗaya daga cikin ƙawayenta ne na TikTok ta kira ta take tambayar ta yau babu update ne, suna nan suna jiran sabon karatu. Bayan sun gama wayar ne ta zauna a gefen gado, ta yi zukuɗi tana ji kawai ta koma ta ɗora daga inda ta tsaya. Tunda ta ga wai har cigiyar ta ma ake yi, amma kuma wani ɓangare na zuciyarta na gargaɗinta gwara ta bi maganar mahaifiyarta, kar a zo a samu matsalar da ba a fata. To amma wace iriyar matsala? Bayan ta shafe tsawon wata 7 tana TikTok ɗin nan babu abin da ya faru, sai ta kasa gano mizanin da za ta hau ta zauna. Tunani barkatai na zagaye ta, wanne muhalli za ta shiga? Ajiye TikTok ɗin za ta yi ta daina abin da take yi ko kuma ɗorawa za ta yi daga inda ta tsaya? Yasira kuwa tana zaune a falo ta ci kuka ta gode wa Allah, idanuwanta sun yi ja sosai, har ga Allah duk sanda ta tuna da wai ba shi zai ƙara aure, sai ta ji wani malolan abin da ba shi da iyaka tsaye a tsakiyar ƙirjinta. Ita kaɗai ta san irin zafi da ciwon da take ji. Sati 2 da suka wuce aka aifa da lefansa gidan su Fatu. Tun daga wannan lokacin kishin da ta so dannewa ya sake taso mata kamar wani kumallo. Don a ranar ma bayan bashi ya dawo daga wajen aiki, kuka ta dasa masa, ta dinga kururuwa tana roƙonsa wai ya ce mata ya fasa auren. Daga wannan ranar suka sake komawa 'yar gidan jiya. Yau ma da ta tashi da rigimar ta tasar masa har ya fita ranta da nasa babu daɗi. Tana haka ta jiyo bugun ƙofa, ta miƙe jiki babu ƙwari ta buɗe, nan ta ci karo da wata ƙawarta maƙotan juna ne. Kallonta take yi har sanda ta zauna daga cikin ɗaya daga kujerun falon. Amarya, me yake damun ki ne wai? Naga idanuwanki sun yi kamar jan gauta. Shine abin da ta iya faɗa mata. Tana son yin magana sai ta ji kuka ya sake ƙwace mata. Matar kuwa bata hana ta ba. Ta zuba mata idanu har ta gama kukan, sai dai shashsheka da ajiyar zuciya take saukewa. Ki yi shiru don Allah, kukan ba shine mafita ba. Ki faɗa min me aka yi miki har ya karya zuciyar kike kuka haka sosai. Wai ni ba shi zai yi wa haka Maman Siyama? Sai ta yi shiru ta kasa ƙarasawa. Maman Siyama ta riƙo hannunta tana murzawa a hankali tana faɗin, me bash ɗin ya yi miki amarya? Ki buɗe baki ki faɗa min sai in san shawarar da zan baki. Aure zai ƙara wai. Wai ni zai yi wa kishiya, ta faɗa tana sake rushewa da kuka. Me? Aure kika ce, kina me hakan za ta faru? Ban sani ba Maman Siyama, ban san yaya haka ta kasance ba. Ki taimaka min, bana son auren da zai yi. Wallahi ina ji kamar zuciyata za ta yi bindiga ta fashe. Ƙara kamo hannunta ta yi tana faɗin, kin ga kwantar da hankalinki kar ki damu. Auren ai ba wani abin tayar da hankali ba ne. Sheƙeƙe Yasira take kallon Maman Siyama. Kallon kina da hankali kuwa? Kamar yaya? Anya kuwa kin gane abin da nake faɗa miki kuwa Maman Siyama? Yasira ta tambaya cike da mamaki. Kwarai kuwa na ji ki da kyau, ki nutsu magana za mu yi ta fahimtar juna. Ta ɗan ja numfashi kana ta sake furta, so nake ki kwantar da hankalinki, kar ki kuskura ki nuna masa auren zai ɗaga miki hankali. So nake ki biyo shi ta ƙarƙashin ƙasa, ki bar shi yayi aurensa, daga nan sai mu san abin yi. Yanzu duk idan ya dawo ki nuna masa kin amince da auren nasa, kuma za ki kwantar masa da hankali. Insha Allahu zaman ki da wacce zai auro babu matsala. Matso ki ji. Aiko Yasira ta sake matsowa, ita kuma ta raɗa mata wata magana a kunne. Maganar da su kaɗai suka san da zamanta sai kuma Allah da ya halicce su. Yasira ta yi shiru bayan ta gama sauraron Maman Siyama da ƙyar ta ce, kina ganin wannan zai zame mana mafita? Kwarai ma kuwa, ki sha kuruminki. Da sannu za ki yi maganin shegiyar idan ta shigo cikin ruwan sanyi za mu fatattake ta ta koma inda ta fito. Shi ma kuma ba za mu zauna haka ba, za mu yi maganinsa. Yanda ko an ce ya sake sha'awar ƙara aure to fa ba zai yi ba. Ta gamsu da kalaman Maman Siyama 100% duk da a tashin farko zuciyarta ta so ta yi mata gardama, amma daga baya sai ta nutsu ta duba ta ga ai mafitar ce. Kuma in dai tana so ta yi wa kanta ƙiyamun laili to fa sai ta ɗauki maganar Maman Siyama. Don haka ta ɗauka kuma za ta yi amfani da dukkan abin da ta ce mata, ta san zai kawo mata kyakkyawar mafita. Nan dai Maman Siyama ta yi ta ɗora ta akan keken ɓera wanda take ganin ita ce hanyar ɓullewarta, ita kuma tana ɗauka kamar karatu har suka yi sallama.
Bayan ta wuce ta miƙe ta shiga gyara gidan, don dama babu abin da ta aikata. Ta shiga kicin ta soma haɗa lafiyayyen abincin da za ta tari mai gidan nata. Wajen magariba Bash ya dawo, ya yi mamakin ganin sauyin Yasira. Tunda ya san da zai fita sai da suka sake haurawa, duk yanda ya so lallaɓa ta ta sauko ta ki bashi haɗin kai. Haka ya fita ya barta tana kururuwar ita fa ba za ta yarda ya yi mata kishiya ba. Sanda zuwa mai Bash, da fara'a ya amsa mata yana rungumo ta jikinsa, bata hana shi ba, ta ba shi goyon bayan hakan, amma a ƙasar ranta ji take kamar ta shaƙo shi, sai dai ta dake sosai don ɓoye hakan saboda samun cimma buƙatarta. Mu je ka watsa ruwa sai ka zo ka ci abinci, gashi nan na haɗa maka abincin da ka fi so. Thank you my dear wife, mai gimbiyata ta kaina. Yayi maganar yana ɗaga ta sama ya sauke ta ya sumbaci goshinta. Haka ta ja shi suka wuce bedroom ta shiga haɗa masa ruwan wankan ya shiga. Ta fiddo masa da kayan shan iska wanda zai saka sannan ta fice. Tana zaune kan kujerar dining ya fito ya same ta, nan ta ja masa kujera ya zauna suka soma cin abincin cikin walwala da annashuwa. Bayan sun gama ta tattare kayan ta kai kicin ta dawo ta zauna suka ɗora da hira. Cikin hirar ne Yasira take faɗin, ka yi haƙuri Bash don Allah, abin da na yi na gane kuskure na, insha Allahu za ka same ni mai kwantar da hankali da biyayya akan wannan auren naka, za mu zauna da ita zaman lafiya. Wani daɗi ne ya kama zuciyarsa jin kalamanta, bakinsa a washe kamar gonar auduga ya ce, da gaske kike? Ai kuwa na ji daɗi sosai. Na gode miki Yasira, kuma insha Allah ba zan bari ki wulaƙanta ba. Soyayyarki ba za ta bar zuciyata ba Yasira. Ba za ta tawaya da wani kaso na wacce nake miki ba, sai ma ta ƙaru. Na gode sosai, na gode. Haka yayi ta zuba mata godiya kamar zai haɗiye ta. Ita kuwa ji take yi kamar ta shaƙe wuyansa. Jiyan da yake mata fara'a kamar ta yi masa albishir da gidan aljanna. Anya kuwa za ta jure, za ta iya bari a yi auren nan, za ta iya bin shawarar maman Siyama kuwa? Jifa yanda yake ta rawar kai akan auren tun ba a yi ba, ina kuma ga an yi shi. Kai, anya kuwa? Wannan tunanin ta yi ta azawa kanta, fargaba na da baibaye ta. Haka dai ta tattaro mayafin jarumta ta yafa wa kanta, za ta daure, za ta ci gaba da yi masa basaja, za ta ci gaba da nuna masa ta amince da auren. A gefe guda kuma ita kaɗai ta san abin da ta taka. Wallahi sai ya gane shayi ruwa ne, wannan alwashinta ne. An yi auren Bash da Fatu inda tuni matarsa ta tare a gidan, da sallama ta shiga ɗakin nasa hannunta ɗauke da babban farantin da ta shiryo masa kayan abinci a kai. Yau bai samu zama su ci tare ba, tana son mijinta kuma tana son Yasira wacce take kira da yaya. Yau wata 3 da auren su ita da Bash, a tsawon waɗannan watannin za ta iya cewa bata ga wani aibu daga kowanne ɓangare ba. Tana gode wa Allah da ya wanzar da zaman lafiya a tsakaninsu. Ita dai ba ta da bakin magana tsakaninta da Yasira saboda irin kyautatawa da kulawar take bata. Ta riƙe ta tamkar ƙanwa. Kamar yadda ta faɗa lokacin da ya tara su yana yi musu nasiha. A baya ta ji tsoro da fargabar aurenta da Bash, sai dai Yasira ta kore mata wannan tsoron. Kusan sati 2 da suka rage bikin ta kira ta tana mata maraba da wacce za ta shigo gidan Bash, ta kuma roƙe ta akan dan Allah ta shigo da zuciya ɗaya, su haɗu su sama wa mijinsu farin ciki. Ita kuma bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta amshi tayin Yasiran. Ta dinga murna ta neme ta da arziki, dama fargabarta kar ya zamana za ta rushe mata farin cikin da take fatan samu a cikin gidansa. Sati 2 bayan maganar Bash da Yasira akan ta amince da auren aka soma shagalin biki. Babu irin gudunmawar da bata bashi ba, ta taka muhimmiyar rawa a bikin. Ita ce har da haɗa walimar ango, wanda kuma duk ta yi haka ne don samun cimma muradinta. Amma alƙawari ta ɗauka idan Bash ya auri tsinanniyar yarinyar nan Fatu, wallahi sai ta saita mata zama. Za ta shiga jikinta ta dinga yi mata zagon ƙasa yadda za ta fatattake ta cikin ruwan sanyi. Ita kuwa Fatu 100% ta yi amanna da Yasira, har ga Allah ta amshe ta yadda Yasiran ke da buƙata. Ranar Laraba ɓangaren ango suka yi fati, ita kuma Fatu ta yi walima. Alhamis da Juma'a ba su yi komai ba. Sai ita Fatin ce ma ta yi gaɗa ranar Juma'a, ranar Asabar kuma aka ɗaura aure. Bayan an ɗaura aka je aka yi reception, da dare kuma aka yi dina, daga nan aka kawo amarya ɗakinta. Ɗakin Yasira suka soma shiga da ita suka damƙa mata amanarta, ta kuma amsa tana yi musu faran-faran, har da ba da 10,000 wai amarya ta sayi cingom. Akwai wata 'yar yayan baban Fatun, ita ce ta dinga faɗin, ita fa bata yarda da Yasira ba. Kar da ya Fatu ta saki jikinta don makashinka babu salo da dabarar da ba zai bi ba wajen ganin bayanka. Sai dai san Fatu bata ɗauki zancen nata ba, saboda ita bata ga wata fitina daga wajen Yasira ba. Bayan 'yan kai amarya sun tafi, ango ya shigo, ya tara sa falo ya yi musu faɗa da nasiha. Inda yake cewa alhamdulillah da wannan rana da Allah ya nuna mana, ina fata ta zama hanyar buɗewar farin cikin mu gaba ɗaya, sannan don Allah ku so junanku.
Ku zauna lafiya, ta haka ne kaɗai ni ma zan samu nutsuwa har na kula da ku sosai. Ta ɓangare na kuma insha Allah ba zan tauye wa kowa haƙƙinta ba. Sannan kuma ina so ta ɓangaren ku ku kyautata wa junanku. Yasira, ke ce babba, don Allah ki kula da ƙanwarki, ki ja ta a jiki. Na san ba ni da matsala da ke. Ki girmama Yasira. Gaba take da ke a shekarun haihuwa da ma aure. Tunda ita kika tarar a gidan, ba na son tashin hankali da fitintunu. Ku daure ku gudanar da zaman lafiya a gidan aurenku. Sannan idan na gama yi wa amarya kwanakinta kamar yadda addini ya tanadar, za a raba kwana bibbiyu a tsakaninku. Girki kuma idan mai girki a ranar ta yi, to za a haɗu a zauna a ci abinci har ni. Sai dai idan bana nan, saboda ina so kanku ya sake haɗuwa, kuma ina fatan hakan ya zama silar sake ɗinke kawunanku. Ya ɗan tsahirta kafin ya ɗora da faɗin, idan akwai mai magana ƙofa a buɗe take. Babu komai, sai dai ni Yasira a matsayina na babba na ƙara muku kwanaki akan wanda za ku yi don ku sha amarcinku sosai. Don haka daga nan har wata ɗaya ni ba taka bace. Ina fatan zaman lafiya ya ci gaba da ɗorewa tsakaninmu kamar yadda muka faru. Wani murmushi ba shi saki, har ga Allah ya ji daɗi sosai ya kuma yaba mata. Don wannan kwanakin ya san ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba wajen ba su. Duk da dai bai so ba, ya so ita ma ya kasance da ita idan ya gama cin amarcinsa. Ya ce, na gode gimbiyata, sai dai kamar kin gaji da nifa, irin wannan hutu haka da kika bani. Ya yi maganar yana ɗan kashe mata ido ɗaya. Yaƙe ta yi wanda aka ce ya fi kuka ciwo. Don duk abin da take yi kawai da wuriya ce, tana ƙoƙarin bin huɗubar maman Siyama ne. Amma ji take yi kamar za ta ruguza shirin. Wace ne? Kawai dai na bawa ƙanwata kwanakin ne don jin daɗinta. Ai shi kenan, godiya take yi. Nan ya sallame su. Yasira ta miƙe da ƙyar don wani jiri take ji yana kwasar ta, ta yi musu sai da safe. A fakaice ta maka musu harara su dukansu. Tana jiyo takun Bash a bayanta da alama rakiya zai yi mata. Har ɗaki ya rako ta, ya ajiye mata ledar kazarta da kuma yogurt. Ya sumbaci goshinta yana yi mata sai da safe. Ta ƙaƙalo murmushin dole tana sakar masa shi. A haka ya ja mata ƙofa ya fice. Yana fita ta kife kanta akan gwiwarta ta rushe da kuka. Ji take yi kamar ta fita ta cinna musu wuta su dukansu su ƙone su rasa shi gaba ɗaya. Bash kuwa da ya koma falo inda ya bar Fatu, a nan ya tarar da ita a zaune. Sai dai saɓanin ɗazu da fuskar ta ke lulluɓe da mayafi. Yanzu ta ɗage shi tana wasa da yatsun hannunta. Miƙa mata hannun ya yi alamar ta miƙo masa nata. Bata Musa ba ta miƙa masa hannun nata. Ya riƙe ya ɗago ta tsaye, kai tsaye ɗakin da yake mallakinta ya wuce da ita har gefen gado ya ajiye ta ya sakar mata murmushi. Ita ma ta mayar masa da martani. Ya ce, sweet, kin yi kyau sosai kamar ba ke ba. Bata amsa masa ba sai murmushin da ta sake sakar masa. Zariya babbar rigarsa yayi ya ajiye akan bedside drawer. Ya cire links ɗin hannun shi ya ajiye su suma, sannan ya dube ta yana faɗin, bari na yi alwala, ke ma sai ki shiga ki yo mu yi sallah mu gode wa Ubangiji ko akan wannan ni'imar da yayi mana. Ita dai har lokacin bata tanka masa ba sai murmushin da take ta saki. Tana kallon sa ya shige ban ɗaki yayi alwala ya fito, sannan ita ma ta shiga ta ɗauro alwalar. Sannan da ta fito har ya shimfiɗa musu sallaya, ta ɗauke hijabin da ta gani a jiya akan dardumar ta saka. Ya tayar da sallah. Sun jima a sujada suna addu'a, ko da suka sallame ma addu'a ya dinga kwararo musu kafin ya ɗora hannunsa a kanta ya karanto addu'ar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya koya mana ga sababbin aure. Sannan ya miƙe ya ɗauko faranti da kofuna guda biyu, ya juye kaza mai ruwa-ruwa a faranti, ya tsiyaya musu lemon Five Alive. Da ƙyar Fatu ta ci kazar nan, shi ma bata wani ci sosai ba, Bash kuwa ya ci da ɗan dama. Kafin ya kwashe ya mayar da kayan, sauran kazar kuma da lemo ya saka a firij ya dawo. Wanka ya shiga, bayan ya fito ya saka Fatu ta shiga ita ma ta yi. Kafin ta fito ya buɗe wardrobe ɗinta ya zaɓo mata wasu kayan bacci. Lokacin da ya nuna mata su ta ɗaga tana kallo, ji ta yi kamar ƙasa ta tsage ta nutsa cikinta. Ita kuwa ina za ta iya da waɗannan kayan? Murmushi ta saki lokacin ta sake kallon kayan, tana tuna huɗubar ƙawarta Maryam da take cewa, wallahi Fatu ki tsaya ki mori amarcinki, kar ki ji wani kunya idan mijinki ya zaɓo miki kayan da yake so ki sanya. Ki saka ki sanya hijabi, idan ya so in ya cire hijabin da kansa sai ya ga kayan, aikin ga zai ji daɗi. Ke kar fa ki kassara mana daren nan da kunyarki, dan so muke yi wata 9 mu dawo suna. Sai ta miƙe ta ɗauki kayan ta shige ban ɗaki ta saka, ta mayar da hijabinta ta fito. Gaban madubi ta tsaya ta sake shafa humrar da antinta ta bata. Baya ɗakin ya fita, tana gamawa ta haye gado da hijabinta a jikinta ta yi kwanciyarta. Bata jima da kwanciya ba ta ji motsin shigowarsa, ya kashe musu fitila ya hayo gadon. Tun yana ɗan taɓa wuyanta har ta ji abin ya wuce haka. Ba za ta ce ga lokacin da komai ya wakana ba, don dai ta tabbatar wa kanta soma ta yi.
Ta dai farka sanadin jinta da ta yi a cikin ruwan zafi, shi ma zafin ne ya ratsa jikinta, ta zabura ta saki wani ihu. Da ƙyar Bash ya gasa ta sosai, ya fice ya barta ta ƙarasa abin da za ta yi ta yi wanka. Shi kuma ya yaye zanin gadon ya saka a washin mashin ya canza wani. Sai lokacin ne Fatu ta fito tana ɗingisawa. Ya miƙe da sauri ya taro ta, shine ya shirya ta ya bata paracetamol ta sha. Saboda jin da yayi jikinta yayi zafi raɗau. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.